Karatu. Halin da muke ciki a yanzu, a lissafin da muka yi, abin da muke da shi yanzu a majalisa, cewa muna da 'yan majalisa a majalisar dattijai masu jan kafin wadda take da mutum 109, cewa 57 ba musulmi ba ne, 52 ne musulmi. Na faɗa kuma zan ƙara faɗa yanzu, mutanen da ke rayuwa a wannan yankin, sannan kuma musamman al'ummar musulmi, lokaci yayi da ku daina zara ido ku kama hannunku a daidai lokacin da za ku tura wasu mutane su wakilce ku, kuma suna da amfani, ku ga za a tashi a ci zarafinsu, a ci mutuncinsu, kowa ya kama hannun shi. Wallahi in aka ci gaba da yin haka, nan gaba ku daina zargin mutane idan wani abu ya taso, sawa'un malamai ne ko 'yan siyasan ne, kowa ya kasa tashi yi magana akan haƙƙinku. Yanzu mun ba da misali, muka ce wannan mawaƙin mu ba da ya mutu kwanan nan, don Allah kuna ganin in banda mutane suka tashi suka yi wani abu, gwamnati za ta yi wani abu? Ba za ta yi ba. Mawaƙi ne fa, amma irin wafa'in da ya samu yana mawaƙi a nan yankin namu, in malamin addini ya mutu bai samun wannan wafa'in. An kashe ka, shikenan, Allah ya ji kanka, shikenan a watsi. Na yi magana na ce in an ce Malam Albani, bincike bai tabbatar da wanda suka kashe ba. Malam Jafar haka, ko Malam Umar, shi wannan an san waɗanda suka yi, an ma ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Malam Umar Kumo, ko yanzu ga Malam Albanin Kura nan kwanan nan, wa ma qawmi Lutun minkum bi ba'i, da ya mutu, har yanzu ka je ka bincika a Gombe, a gwamnatance ko a ƙungiyance, suwa ke bibiyar haƙƙin Malam Albanin Kura da aka kashe? Babu. To dukka ajiye wannan, ana iya cewa ai ba a sani ba. Ga Gwani Aisami, wanda jami'an tsaro ne ya aminci da su, ya ɗauke su, ya rage musu hanya, suka yi amfani da bindigar gwamnati suka kashe shi. Yau shekara 1 da faruwar abin nan, tun da jami'an soja suka ce sun cire shi, suka ɗauke shi suka miƙa hannun 'yan sanda, duk Najeriya ba wanda zai ce maka ga kotun da ake shari'a don bi ma Gwani Aisami haƙƙin shi. Da malamanmu da ƙungiyoyinmu da shugabanninmu da ku jama'ar gari, kowa ya koma ya kama hannunsa ya yi mi. Don Allah kuma me yi laifin malamai idan sun ƙi magana akan abin da kuke gani ya kamata su yi magana suke? Wannan na daga cikin abin da in ya faru kawai sai wani ya zauna sai ya ce ai laifin malamai ne. To mun ji laifin malamai ne. Su jama'ar gari, lokacin da za a ci zarafin malami a kashe shi, su kasa tashi su neman wa malamin haƙƙin shi ta fuskar iyalan shi lokacin da bai duniya, su sun yi daidai? To yanzu sai ga ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu, kuma ba shi kaɗai ba ne, a wanda muka san sun damu da addini da al'umma, shine Honorable Kawu Sumaila. Mun faɗa muku, mun ce muku mutumin nan yanzu haka ana nan ana mai ƙulle-ƙulle. Kwamiti aka zo kafawa, da aka fahimci yana da kishin addini, yana da isasshiyar lafiyar da zai iya tsayawa abin da ya kamata, wallahi sai aka ƙi yadda a ɗauko shi, sai aka ɗauko Sanata Rufa'i Hanga, sai aka sa a kwamitin. Yanzu dan Allah bai kamata bai zamanto social media ma a cika shi da rubuce-rubuce? Sannan yanzu idan wani Honorable Kawu Sumaila yana da shari'a a kotu, al'umma ta sa ido a kan shari'ar ta gaya zai zama. Bai kamata a mai wannan wafa'in ba? Ya kamata. So in irin wannan abin ya faru ɗaya, biyu, uku, aka kasa yin komai, to ku jama'ar gari kar ku dinga zargin shugabannin da malaman, don ku kanku ba ku tashi kun yi abin da ya kamata ba. Ka gani? So shine yanzu abu na farko, akwai buƙatar da shi da ire-irensa, in suna da kes a kotu ko ana musu bita da ƙulle, al'umma idan su ya dawo su sa ido su ga me ake. Mafi ƙaranci duk wani wanda zai iya rubutu da Turanci ko da kaza ko da kaza, wanda zai iya yin bayani yayi, wannan zai sa a gane cewa kun san abin da kuke kuma kuna bibiye da abin. Kuma in aka yi muku abin da ba daidai ba, za ku iya bin matakin da ya dace don bibiyan haƙƙinku. Sannan in ana yin haka, Akwai ƙarfafa waɗanda suke na kirki ne a cikinmu a lokacin da aka tura su shugabanci. Sana abu na biyu, Honorable Kawu Sumaila, tsakani da Allah yana buƙatar addu'a 'yan uwa musulmi. Wallahi sai an masa addu'a da shi da ire-irensa. Wasu ba za mu iya kiran sunansu ba a yanzu. Shi yasa a nan gurin na karanta muku yadda majalisar take a yanzu. Na ce sai kun mai uzuri, sai kun masanatocinmu uzuri. Yanayin ƙasar yanzu ta ɗauki wani dabashin ɗin da a Senate yanzu ko buƙata suka ɗauka suka kai, idan an ga dama ana iya musu, in ba a yi musu ba babu abin da zai faru. Don majalisar ba taku ba ce yanzu, ta wasu ce. Kamar yadda wani ya faɗa, kai ka rantse da Allah, in ka kalli gwamnatin nan, wallahi za ka ɗauka daga coci ake zauna a tsaro ta a shiryo ta. Wannan shine abin da ke faruwa. To yana buƙatar mutane su sa ido akan abin da ke tafiya, sannan yana buƙatar mutane su taya shi addu'a da shi da ire-irensa. Da haka muna masa addu'a, Allah ya masa jagoranci, Allah kuma ya riƙo da hannunsa. Wayanda suke maƙiyansa ne, kada Allah ya kawo ranar da za su yi dariya a kansa. Ire-irensu wanda suka damu da addini da kuma a haƙƙin al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya dafa musu cikin al'amuransu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.